Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 16 ga watan Jumada Awal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Kwana tashi watanni 16, sannan a hankali komi na hitawa ga hili, ana tammaha wuta ta tashi makera sai ta tashi masaka. A daidai lokacin da ƙasa da al'ummata suke buƙatar a ba su agajin gaugawa dalilin ci gaba da taɓarɓarewa da lamarin tsaro yake ta yi yana ƙarawa, zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali da tsarin zamantakewar jama'a su ma suna ci gaba da salwancewa. Wasu miyagun ɗabi'u suna samun gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar. To a daidai lokacin nan ne waɗannan sojoji 16 suke ci gaba da yin washagale wallansu. Sannan a hankali muguwar aniyarsu tana ta ƙara bayyana, ana ganin ta ga hili. Kyakkyawan jagoranci babu shi sam sam sam. Handama da babakeren da suka yi kwabancewa sun zo su murƙushe su, to abin sai ƙara ci gaba da ta'azzara yake yi. Misali guda daga cikin masallai da yawa na handama da babakere da kuma karyawa inda ba gaba ta hanyar yin kashe maraba wajen bayar da kwangilar al'umma, abin da ake kira da suna marché public a turanci. Yau za mu yada zango a cikin ma'aikatar samar da ruwan sha ta ƙasa, tsohuwar SEEN, aka sake ma suna aka maida ta La Nigérienne des Eaux, NDE. Menene kenan yana kwaruwa cikin ita wannan ma'aikatar ƙasar mu ta Nijar? An yi kwabancewa daga hannun masu saka jari na ƙasashen waje take da kuma haɗin gwiwar wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar mu ta Nijar da ke ga hannun jari a ciki. To yanzu sai aka maida ta mallakar ƙasa. In can da farko wannan ma'aikata tana gudanar da al'amuran ta gaban kanta saboda babu wata dokar ƙasa da ta cilasta mata cewa dole dole sai ta yi aiki da wani ko kuma wance wajen bayar da kwangilar al'umma. Illa iyaka tana da nata ƙa'idodi da sharuɗa waɗanda za ta gindayawa domin ta ji daɗin ci gaba da gudanar da ayyukan ta ka'in da na'in domin biyan buƙatar jama'a. Tun da wannan shekara ta kama ta 2024 da muke ciki, a watanta na farko, watan Janairu, al'amurra duk suka rikide cikin wannan ma'aikata ta NDA. In can da farko babu wata doka da ta cilasta ma wannan ma'aikata ta bi ƙa'idodin bayar da kwangilar al'umma, marché public a turanci. To yanzu da yake an maida ta mallakar ƙasar mu ta Nijar, to wajibinta ne ta bi ƙa'idodi ka'in da na'in irin yadda ya kamata wajen bayar da kwangilar al'umma hanyar abin da ake ce ma avis d'appel d'offre. To ba haka abin yake gudana a cikin wannan ma'aikata ba. Sai aka zaɓi wani kamfani guda ɗaya tilo, shi ne ke ci gaba da cin karen shi ba babbaka. Daga watan Janairun shekara ta 2024 nan da muke ciki ko yanzu, shi wannan kamfani da ake kira da Etablissement Nahum Shaibu, bon de commande ɗaya na bayan ɗaya da aka bashi ba tare da an yi avis d'appel d'offre ba, kuɗi sun haura sama da miliyan 600. Yanzu ita wannan ma'aikata abin da ke damunta, dejan da aka kawo ya jagorante ta jami'i ne na ofishin 'yan sanda. Binciken da muka yi ya tabbatar da cewa abin da ake gudu shine ya kwaru. Zawwa saman mukammai waɗanda ba su dace da jami'an tsaro FDS ba, su harkar tsaro ce suka ƙware a cikinta. Abin da ya ba da dama ga da yawa daga cikin kwararen kula waɗanda suka saba karyawa inda ba gaba damar su ci karensu ba babbaka. To shi ne ke kwaruwa cikin wannan ma'aikata ta NDA. Mataimakin darakta DGA, wani wanda ake kira da suna Laminu Manzu, shi ke cin karen shi ba babbaka Ta hanyar karyawa inda ba gaba. Duk wasu kashe-kashen kuɗi da suka shafi ita ma'aikatar sai ya gama ma har da buƙatu nashi na kashin kanshi. Ƙaramin daga cikin misali shine yadda ya sa lamarin gina gidan shi cikin aiwatar da ayyukan da suka shafi ita ma'aikatar ta La Nigérienne des Eaux, wanda ake ganin cewa ya gagare shi ƙarewa, amma ya yi amfani da wasu gyare-gyaren da ya kamata a yi cikin ita wannan ma'aikata ya biya buƙatar kanshi da kanshi. Shi DGn bai san miyar da ake sha ba, shi DGA kin shi ke kaɗa shi ya raya shi. Inda babban matsala take a game da wannan al'amari shine bayar da kwangila ba bisa kan ka'ida ba. Kasancewar dokar ƙasa ta ce dukkan 'yan kwangila da suka cika ƙa'idodi en bonne et due forme suna biyan patantinkinsu bisa kan ƙa'ida, suna da dukkan wasu takardu da suka dace na su gudanar da wannan kwangila ko kuma ƙwarewa. To dokar ƙasa ta ba su damar kowa ya jaraba sa'ar shi, ba a ɗauke kwangila al'umma ba, marché public, a ba mutum guda ko société guda ɗaya tilo a ce ita ce za ta aiwatar da komi. Sauran 'yan kwangila sai dai a bar su su yi kuka da hawayensu kawai. Abin da aka gani ya faru a zamanin waɗanga sojoji, hatta patantin shekarar da bata kama ba an buƙaci da yawa daga cikinsu su ba da avance. Wasu kayayyaki da ya kamata a shigo da su na douane an tambayi da yawa daga cikin 'yan kasuwa nan ma su ba da avance. Amma kuma a gehe guda sai ana yin abin da ake ce ma kwaɗa da miyagun maraba. A ɗauki kwangila al'umma gaba ɗaya baki ɗayanta a miƙa ma kamfani ko kuma société guda ɗaya tilo, ba don komi ba don dai a yi kashe maraba. To irin waɗanga hanyoyi su ne waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke amfani da su ta hanyar murƙushe kamfanoni na ƙasa. Kwatankwacin abin da ya faru a shekarun 1974, zamanin mulki irin na kama karya, da ya gaji kamfanoni da mayya-mayyan masana'antu da société da yawansu ya kai wajen 76, amma kakin mulkin irin na kama karya ya shuɗe babu ko ɗaya daga cikinsu, gaba ɗaya baki ɗaya duk ya murƙushe su. To idan ba a yi anniya ba, aka ɗauki mataki cikin gaugawa, to tarihi ne yake shirin maimaita kanshi, kasancewar ko yanzu da yawa daga cikin kamfanonin ƙasa suke cikin mawuyacin hali. Kowa ya ga irin yadda jayayya ta ƙi ƙarewa tsakanin kamfanin ƙasa Sopamin da kamfanin Orano. An ga mawuyacin hali da bankin Sonibank ya shiga, har ma waɗanda ke da hannun jari 'yan asalin ƙasar Tunisia suna buƙatar waɗanda za su ɗauka su su jaye hannuwansu, ganin cewa bankin ya fara shiga cikin mawuyacin hali. Haka abin yake bankin BOA, haka abin yake Orabank da dai sauransu. Kai, kamfanoni da yawa na wannan ƙasa tamu mai dubun albarka suke nan suna ta tangal-tangal sakamakon karyawa inda ba gaba. Sun mai da komi tamkar a ci kasuwa a watse, wanga ya hisga, wancan ya hisga, kowa nashi ya sani. To hakan gane kenan tana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma marmakin a kamanta gaskiya da riƙon amana, a hito a gaya ma 'yan ƙasa gaskiyar abin da kenan yana faruwa, a'a, sai ana ci gaba da musu ɓadda idon 'yan kallo ta hanyar yin wasu jawabai irin na populism. Nan kuma wani ya hito ya ce a'a, zaɓen ma ba mu shirya ba sai an sami stabilité. To stabilitan, wane ne ya yi déstabilisant ƙasa? Ai ku ne, saboda ƙasa tana zamne lahiya, ba laihin tsaye ballantana na zamne, kuka zo kuka fancakalar da komi, kuka komo cikin birarruka kuna shan sanyi. Yanzu gashi nan sata iri-iri har wadda ba a yayi kuke nan kuna kurmawa cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar ga. Yanzu dai wanga kamfani na NDA, La Nigérienne des Eaux, idan ba a yi anniya ba, shi ma mutuwar shi ba ta da nisa, kasancewar hatta kwangilolin da ya kamata a ce an ba da cikin shekarar 2025 da ke shirin kamawa, da yawansu ya kai wajen sama da miliyar 2, miliyan 2,000 na kuɗin sefa. An ce wanga kamfani guda ɗaya tilo na Établissement Nahum Shaibu shi ne za a ba wannan kwangila. Saura in ya so yunwa ta kashe su, su ba abin da ya sha musu kai. Amma in magana su kawo patanti ne da haraji da sauransu, nan duka 'yan kwangiloli daidai suke a gaban doka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka Ya yarda.